To, assalamu alaikum masu kallo da sauraro, barka da warhaka. Taskar Sultan ke muku barka da warhaka. To, a yau 1 ga watan Oktoba ta yi daidai da cikar shekara 5 da shahadar Shahid Aliyu Zakariya'u, wanda aka fi sani da Shahid Alinsi. To, insha Allahu mun yi tattaki takanas daga nan har zuwa gidansu domin jin takaitaccen tarihin shahidin. To, insha Allahu bari mu miƙa ku ga mahaifiyarsa inda ta yi takaitaccen bayani dangane da rayuwarsa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. To, da farko dai sunana Hassana Gambo.
To, muna son takaitaccen tarihin Shahid Alinsi.
To, da farko dai yanzu Ali ya yi firamarensa a Dambuwa da UBE. Ya yi SS ɗinsa a Gammandi. Sannan ya tafi college ya je free NCE. Sannan ya wuce zuwa Gashuwa. To, shekararsa dai 2 da 'yan watanni a Gashuwa ya samu shahada. Gaskiya dai rayuwar da muka yi da Ali, ni a kan kaina ma rayuwa da shi tana ban al'ajabi. To, ban gane waye Ali ba sai da ya samu shahada. Saboda lokacin abubuwa da dama da yake ni abubuwan su yana ban al'ajabi. Saboda yadda muke rayuwa da shi. Na ɗaya, Ali shi ko da yara ne haka suke wani abu a cikin gida, to har ga Allah shi ne mai musu gargaɗi. Dan so da dama kusan ma dai mu tarbiyyan yara a cikin gidan nan kusan ma Ali ne mai yi. Dan da yawan yara sai kaga iyayensu ke ba su tarbiyya, amma har ga Allah shi da Ali sai mu ce Allah ne ya ba shi tarbiyyarsa. Dan tun yana ƙaraminsa tasowansa ya sha bamban da sauran 'yan uwansa yara hakan nan. Dan kusan ma yawanci mukan gargaɗi yaran tun cewa ku dinga tunawa da lokacin Ali abubuwan da yake yi.
To, ya labarin shahadarsa ta riske ku?
To dai lokacin da ya samu shahada, mahaifinsa ya bugo mana ya ce mun to sai dai ki haƙuri. Dan Ali dai ya samu shahada a lokacin. Ali ya samu shahada, sai dai ki haƙuri. A lokacin to take dai a lokacin ma har ga Allah na ban ma iya gaya wa kowa ba dai take ma a lokacin sai da na faɗi. To sai Fatima ta fito daga kicin. Da ta fito ganin yanayin nan nawa da ta gani kawai sai ta sa ihu ta ce mun shige su, ta ce duk yanda aka yi Ali ya rasu. To kafin ka ce ko ba shi abokanansa sun samu labari, to ɗaiɗaiku haka suna leƙowa haka sai su koma. Da suka ji dai gidan ya ruɗe da ihu, a nan lokacin da suka samu tabbacin lalle Ali ya samu shahada.
Abubuwan da ake tunawa da shi.
Abubuwan da muke tuna Ali da shi ai ba za su irgu ba. Kusan kullum ma muna tuna Ali da abubuwan da yake yi, saboda musamman kaman karatu. Shine kullum muka lura yaran nan, yaro idan yana da wannan ɗin karatu za mu ce to kai koyi da Ali. Saboda har ga Allah mutum ne mai tsayin daka, mai son kuma karatu har ga Allah. Kuma abebe da dama wani abubuwan da ya bar mana abin al'ajabi, shi Ali a rayuwarsa da muka yi da shi. Ko da a ce yau ko kuɗi ya zo ya bani ya ce mun ungo ajiye. To in ya tashi zai karɓa ba sai dai ya ce mun to a san yanda za a yi fa ina so in dubo ko riguna, amma ba wai ya ce mun yau akwai kuɗi na ki bani ba, a'a. Kuma da zai zo ko da waya zai siya, to sai ya karɓo wayan nan ya zo ya nuna maka ya kika gani ta yi wannan wayan in saya, sai in ce ta yi. Ai albarka nake so ku samu, saboda duk abin da na yi in ba na shawarce ku ba na ganin amfaninsa kuma ba na ganin ci gabansa. Da zai zo da wani abu ka ce masa a'a abin nan bai ba, zai ce to shi kenan. Dan ko na yi ba zan ga alherinsa ba. Sai akwai wani tafiya da ya so ya yi, sai ya zo yake gaya mun zai je tafiyan nan, ya ce zai jefi tsuntsu ɗaya da dutse biyu, ko sai yake cewa akwai zai ziyarci Auwal Albarnawi da kuma bikin Auwal Lala. Sai ya ce min to ya za a yi, ki ban shawara mana. Saboda yanzu na ce babanmu zan yi tafiya ba zai bar ni ba, sai na ce to shawara ɗaya ne, ka kama hanya ka tafi, ni nan duk inda ziyara za ka je ina taya ka da addu'a. Idan kai nisa ka bugo ka gaya wa baban nawa ka ce ka ta neman lamban wayansa baka samu ba sai yanzu ya shiga, kai kuma ka yi nisa har ka wuce Kano. To sai muka yi haka da shi. Da ya bugo yana gaya masa baba zan je ni Zaria, sai yana ce masa ba za ka je, sai ce ai tun ɗazu nake neman lamban ka ban samu ba, da na samu mota ni yanzu har na wuto ma Kano, yanzu na dab da shiga Zaria. To har ga Allah kaga wannan tafiyar da yayi har bayan shahadarsa mutanen da suna ziyartar mu. Don kusan Auwal Albarnawi ba ma shi kaɗai ba, har ƙannensa da za su zo wucewa ta gidan suna iya sauka a gidan nan su kwana su hantse sannan su wuce.
Kaga nan ma mun ƙara samun wani danƙon zumunta tsakaninsa da mutane. Don musamman yanzu akwai abokanansa da suka ɗauka duk sati suke ziyartar mu. Kuma kaga kafin a ce Ali ya shahada ba mu samu wannan ba. Wannan karamcin bayan shahadarsa ne muka samu, don da dama yanzu mun kulli da wasu abokanansa yadda ka san dangi. Kusan ma wasu dangin mu har ga Allah ba sa bibiyan al'amuran mu kamar abokanan Ali, har ga Allah.
Shuhada, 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 ya shuhada. Allah bai ɓoye mana ba, a gurin mutukin yake karɓa. Shirka ba su taɓa masa ba, a bautarsa suke jazaba, jazaba, jazaba. Ya ilahi mai isarwa wanda ya biɗa, kar ka karɓi rayukanmu sai a shuhada. Rabi karfafe mu dukan tsanani, mu taimaka wa sayyid abu shuhada.